Ko courses ne na karanta a jami'a, ya kamata in gane aƙida a cikinsu. Nan za ku binci magana ta cewa son zuciya ce, ba magana ba ce ta littafi ba. A ce wani bai da aƙida, wani bai da aƙida, wani bai da aƙida. Wani abin ne kai imani da shi ne aƙida da mu mu imani da shi ba? Ku gaya mana shi. Mu ƴan Izala da kuke ce mana hizbiyun, wace aƙida ce kuke da ita da ba mu da ita? Ku gaya mana ita. Jama'a, conclusion wanda la aqul lil haqq, duk rigima tsakanin Salafiya, Ikhwan ba rigima bace ta addini, rigima ce ta siyasa Saudiya. Kusan da wannan ba mai gaya muku sai wanda ya da Allah zai tsire shi tambaye shi. Rigima ce ta Saudiya take ƙoƙarin cusa ma malamai su yaƙi Ikhwan da sunan cewa ɗan Ikhwan ne. Saboda me? Saboda a kare musu martabar mulkin Ali Sa'ud, ba dan a kare mutuncin addini ba. Duk wanda bai yarda da wannan magana ba, na kalubalce shi kuma ya zo ya faɗe ta, ni kuma zan maka zube ban ƙwarya akan wannan. Kafin haka, bari in fara gaya muku. Saudiya ita ɗauki nauyin kifar da daular Misra ta yin Ikhwan. Saudiya ta ba da wannan kuɗin, kuma Amerika ta yi cajin ta akan wannan abun. Dan me? Saboda ita Saudiya ta ci gaba da zama ƙarƙashin mulki. Malamai da aka dinga zagi, aka dinga kamawa ana ɗaurewa, malami 2761 da Bin Salman, wannan ɗebabben albarkan wazirin Saudiya ɗin, yake ka kama malamai, daga cikinsu har da malamanmu guda biyu da nake fasara huɗuba su tsawon shekara 10 a haramin Makka. Me laifin Sheikh Salih Al Talib? Laifinsa shine an buɗe gidajen sinima sinima a Saudiya a zamanin Muhammad bin Salman. Ya yi huɗuba kan cewa 'yan ƙasa da kuke jin daɗi ana buɗe inda za ku dinga cakuɗuwa da maza da mata, wannan ba abun farin ciki ba ne. Ya yi huɗuba kan wannan abin da kuke gani ɓarna ce, wannan aƙida ta 'yan yamma da kuke sha'awa ɓarna ce, ba daidai ba ne ku yi riko da ita. Ku yi riko da abin da Allah ba ku izza gare shi, shine littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi huɗuban nan, na fassara ta, ana gama kama malamin na kai shi prison aka aje shi, har yanzu yana prison, wai ya zagi Muhammad bin Salman. Muhammad bin Salman ɗin nan, watan nan da ya wuce ya fito yake gaya mana bai da Bukhari da Muslim ba. Me yasa ba ku yaƙe shi ba? Ko ba kafirci ba ne ba? Ba mu kulla Abdul Jabbar ba? Akan me muka taba shi? Kan taba manzon Allah da Bukhari da Muslim. Yaron nan ya zo ya ce bai da Bukhari da Muslim ba, bai da ahadis ahad ba, hadisan da suke magana akan juya alƙiblan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Baitul Maqdis zuwa kallon Ka'aba, ya ce bai da shi ba. Kuma kuna nan kuna cewa mai biyayya saboda shugaba ne. Ina magana in ta illa an tarawul kubra bawahan a nan? Ba manzo Allah ba ne faɗa? Kuna da hujja gaban Allah. Dan me yasa ba ku yi Ibn Salman ba? Saboda ku munafikai ne. Kuna ɗauko nusus na addini kuna sa sun yin da Allah bai aje su ba. Demokradiyya kafirci ce. Duk wanda ya je demokradiyya, malamin ne ya kafirta shi, kuma malami ne na 'yan Rabi'iyya, malami ne Sheikh Muqbil bin Hadi Alwadi'i ya kafirta duk wanda ya da demokradiyya.